Barkanmu da wannan lokaci, wai a cikin sunana ɗan Muhammad Malama na garin Katsina. Idan yanzu ka lafiya mu a dalilin TV a TikTok ɗin, za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa, kuma kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu kai gidaje, to gashi dai Allah ya kawo mu wannan gari na Bichi. Kamar yadda kullum nake yawan yi a cikin bidiyo na, Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Muna da alƙawari, domin shi alƙawari abin tambaya ne. Mukan yi ƙoƙarin duk inda muka ce za mu je, in dai Allah ba mu aron da lafiya mu ƙoƙari mu je. To gashi Allah ya kawo mu wurin wannan hidima, kuma insha Allah za mu bi a hankali a hankali, jabbin jabbin, za mu yi mutane guda guda don ku yi tare da su a muke. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum jama'a. To wannan taro dai namu ne, ya tamu ce kuma ya namu ne. Shi ne taro da muka zo daga wajen don mu ce sarki Rabe murna. Ko mun zo mun tarar da manyan mafarauta, alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yadda Allah ya kawo kowa nan, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya.
Za mu so mu ji sunan.
Da farko sunana dai Sarki Nura Dawaki. Na zo ne da domin taya murna wannan ɗaurin aure da aka yi yau.
Na'am. Sarki na Dawakin Kudu, gashi an zo wurin wannan taro, kuma gashi gabas ta zo, yamma ta zo, kudu ta zo, arewa ta zo. Wani albishir gare ku ga al'umma masu kallo na duniya wanda yanzu haka suna kallon mu ga wannan baje koli da za a Shagari ɗin gidan Alhaji Maniru?
To alhamdulillah, baje kolin za mu dai a gani ga gwartan nawa tare muka zo da shi.
Na'am.
To kuma babu wani abu da za a yi sai dai fatan lafiya ga mafarauta. Yadda Allah ya tara mu nan, to kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Na'am. A matsayin ku na wanda suka ga jiya suka ga yau a harkar farauta, in aka ce ka ba mafarauta shawara kai tsaye, wace shawara kake ganin za ka iya ba mafarauta?
To alhamdulillah, kamar yadda a baya ba za mu ce yadda muka yi a baya haka lallai za a yi mana. To sai dai abin da za mu daɗa ɗora mafarauta ƴan uwa matasa, to do Allah do Annabi a yi biyayya. Domin biyayya ɗin nan ita ce ta kan kai a kawo abu na kirki a baka. To kada a manta asiri ta hawan hawa ne. Akwai mai ƙarfi, akwai raunin mai ƙarfi. To idan kai biyayya, to insha Allah za kuma ka kai ga mai ƙarfi. Yawwa, to shi ne nake wa mafarauta ɗan uwana tsokaci akan su yi biyayya ga na gaba da su. Domin ita farauta da kake gani dai a yanzu, wato kamar yadda zan gaya maka yanzu, idan an tambaye ka ladabi da biyayya a ina suke, me za ka ce? A ina suke? Za ka yi suna makaranta. To ba makaranta kaɗai suke. Ladabi da biyayya a gaskiya suna ɓangaren makaranta, suna ɓangaren makaranta. Domin ɓangaren makaranta za a ce da biyayya da kuma ladabi a ciki. To ita ma farautar haka take. Akwai biyayya, akwai ladabi. Kawai in kana da shi kana da shi, ba ka da shi ba ka da shi. Haka kamar karatu, in kana da karatu kana da karatu, in ba ka da karatu kawai ba ka da shi.
Ko mutum ya san wata gwaninta ba zai yi ba.
Na gode. Haka ma farauta, in kana da asiri kana da shi, in ba ka da shi to kawai ba ka da shi.
Na'am.
Yawwa, dole waɗannan abubuwa za su samu sai da ladabi. Kamar yadda ka sani, karatu zai samu da ladabi da biyayya. To shi ma daji sai da ladabi da biyayya. Idan ba ladabi ba biyayya, wallahi ba za ka Yawwa, wannan kamar yadda ka sani, wato farauta ko kuma makaranta, kaga akwai rashin cin amana.
To ya wannan sati?
Yawwa, to haka farauta take. Yawwa, idan an ce za ka ci amanar malamin ka, to ai ka faɗo. To haka ma farauta, in za ka ci amanar mai gidanka, ka faɗo. Haka idan aka ce makaranta ba za ta yi biyayya ga malamin ka ba, to ka faɗo. Haka farauta ma in ba za ka yi biyayya ga uban gidanka ba, to ka faɗo. To haka take. Suna tafe ne hannun riga.
Wato ɗan juma ne da ɗan
Ɗan juma ne da ɗan jummai. To alhamdulillah, to in ka kula ai mai ta'alimi me yake ce mana? Ai ina gaya mana al'ilmu ilmani.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai ilmu ɗubi lil abdani. Yau akwai kuma ilmu dini lid To haka shi ma yake.
Lid diyan, na'am.
Kaga da aka ce ilmu dubi ɗin nan
lil abdani.
To ai kaga ba wai ya haɗa magunguna na lafiya ba. A'a, yana buƙatar su tauri ɗin nan, su waye, su waye, ai duk jiki kake.
Duk suna cikin abdan.
Yawwa, ya da.
Na'am.
Kaga addu'a ce a dunkule.
Eh, gaskiya ne.
To haka shi ma wancan.
Na'am.
Yawwa, to haka suke, ɗan juma ne Wallahi sai da ɗaya.
da ɗan jummai. Ɗaya bai tafiya sai da ɗaya. Na'am.
Wannan haka yake. To shi yasa matasa, to Allah a daure A yi tambaya.
Na'am.
Domin a samu tambaya cikakkiya mai kyau.
Na'am.
Yanzu ka auna za ka ga matasan mu ƙwaya ta fi yawa.
La haula wala
To ƙwaya ku ba ta ba da magani.
Ba ta tauri.
Gurin da in ka je din ƙwayar sakin ka za ta.
La haula.
To Na gode.
Cajin gaba ɗaya da sauka.
To haka yake.
Na'am.
Kaga dole yana buƙatar sai da tambaya.
Gaskiya ne.
To da Allah matasa a daure a yi tambaya, a samu tambaya mai kyau. Kamar Kamar misali, kaga yanzu kaga ga baskan na nan, in aka ce ma Dan Ladi Fari Dawakin Kudu, to kaga ai idan ka kula, to ba sai na ce da kai komai ba.
Mu je, mu je. Gaskiya ne.
To haka in ka kula.
Farin farin ne.
Na gode. Idan ka kula kuma da su Sarki Rabe, ai kaga akwai biyayya a cikin lamari.
Akwai sosai.
Haka idan ka kula kuma kai can ka samo Mara Nakala, to ai ba sai an gaya To kaga waɗannan duka ai kaga masu karatu ne, amma me i ba su tambaya?
Fari uban Mamuda. Gaskiya ne.
Ladabi da biyayya.
Gaskiya ne.
Yau wato idan ba ladabi ba biyayya, wallahi matasa ba za ku samu komai ba.
La haula wala quwwata illa billah.
To sai an bi za a samu.
Sarki ya kawo baiti cikin ta'alimi, ya ce ilimi guda biyu ne, akwai ilimin lil abdani, akwai kuma gudan ilimin. To dama dai mai ta'alimin na cewa likulli ila shawil ula harakatu, amma walakin azizi fir rijali sabatu. Wai wajen ɗaukaka kowa na so a ce shi wani ne, amma abin da ke ba da wahala dagewa a tabbata a bisa hanya. To muna fata dai, ni ina ce maka na ɗan autan malu ba sarki ka dai ga ko tawo babu ko, to ina fata watan nan ta zama rubi biyu, dan dai rubi ɗaya ce sarki, kuma ban taɓa kashe komi ba, ikirari ne kawai nake yi wa ina riƙe bindiga.
To alhamdulillah, wannan da kake yi ai ladabi da biyayya ne.
Allah ya taimaki sarki.
Wannan wani tawari'u ne kake yi.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki, babu abin sarki.
A'a, akwai shi.
To sarki.
Wannan wani tawari'u ne.
To sarki muna
An ce can a baje koli wanda za a nuna bajintar.
La hawla, la hawla, la quwwata. Wannan rigar ma Alhaji Abdullahi ta wado sai ita wajen da in yi burga irin ta yan jarida sarki, haka wata take kenan.
Wannan ai riga ta.
Da sarki muna godiya, Allah ya sa tare da tashi lafiya. Bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Sunana Ɗanladi Alhaji Hassan.
Na'am.
Dawakin Kudu. Akan ce kuma inkiya Ɗanladi Hassan Fari.
Na'am.
Dawakin Kudu.
Na'am. To, Ɗanladi Hassan Fari Dawakin Kudu, a ce wace alaƙa ke tsakaninka da wannan uban taro, wato Sarki Rabe Bichi?
Yawwa, a shi dai Sarki Rabe a gaskiya mun yi shekaru da shi.
Na'am.
Dan an ce mun kai wato wajen shekara 40, kada kai mamaki.
Kayya, babban magana.
Na'am. Ba haka ba?
Na'am.
Yawwa, Sarki Rabe a taƙaice ƙauna takan sa ainihin wato ya zama ta haɗe, wato ta zama 'yan uwantaka.
Na'am.
Ya zama amini, ya zama ubangida, ya zama ɗan uwa.
Na'am. Duka gaba ɗaya.
Haka a taƙaice yana kyautata mun ta mu'amaloli da taimako, kuma saboda rashin girman kansa ya fi ni.
Na'am. La hawla
Amma wata ilmi ma da Allah da abin da zan kyautata masa, to shi ma fa zai karɓa.
Na'am.
Saboda haka sarki, ni na fara zuwa Bichi na kwana.
Na'am.
Kuma zai wahala da ne wata ɗaya ban zo Bichi ba, kuma duk zuwa in ban kwan ɗaya ba, ban dai cika kwana biyu ba, sai dai in ta ɗauro. Da akwai lokacin da muka je Sokoto, a mota shida aka yi gidan sarkin musulmi, shi ya gayyace mu har da su Santana ta Funtuwa da ainihin wato su murigayi ɗan Bature, su murigayi Lukuti Da dai shauran su murigayi ɗan Asabe na ya da furi kura ɗan Asabe.
Sarki. Na'am.
To akalla mota shida aka yi, kuma ina daga cikin dai ƙaramin cikinsu saboda biyayya.
Na'am.
A taƙaice kuma da ƙauna.
Na'am.
Da ni dai aka yi wannan tafiya. To kaga ita bayan mun je mun dawo, to sai da muka kuma kwana ɗaya a nan, mun kwana ɗaya a can, muka kwana a nan. Kaga a sanadinsa na kwan biyu kenan.
Na'am.
Kuma a can Dawakin Kudu shi ma yakan je. Saboda haka alaƙa ta dai zumunci ne da aminci.
Na'am. To, a ƙarshe saboda lokaci, tunda mun ga ana jiran ku, ba za mu ja ka da nisa ba. Wani fata gare ka ga wannan ango da amarya da aka ɗaura ma wannan aure yau?
To, shi zaman lafiya shi ne yake zaune da mutum ainihin a duniya lafiya, a lahira lafiya.
Na'am.
Domin ba a zauna a duniya lafiya ba, to lahiran ma da rigima.
Gaskiya ne.
Domin saboda in baka zauna a duniya lafiya ba, ta iya yiwa ka sari wannan, ka zagi wannan, ka yanka wannan, ka kashe wannan, ka ci mutuncin wannan, ka zalunci wannan. To ai kaga zaman kabari sai fargaba.
Akwai matsala. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai wanda Allah ya yafewa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to saboda haka kar kai da niyya.
Na'am.
Saboda haka saƙon da kai, ka nemi tuba ga Ubangiji.
Na'am.
Kuma waɗanda duk ya zama suke ba daidai ba a rayuwa, to Ubangiji Allah hirar da su.
Na'am. To, amin.
Wanda ma ba sa musulunci, to Allah sa su ga musulunci. Muna son jama'a.
To, amin.
Kuma musulmi masu sako, to Ubangiji Allah sa a daina.
To, amin saboda Annabi.
Allah kuma ya shiryar da mu ya kuma taimaka mana.
To amin saboda Annabi.
Allah taimaki musulunci baki.
To amin saboda Annabi. To muna fatan alkhairi, muna fata wannan hidima Allah ya sa albarka a ciki.
To, alhamdulillah, Masha Allah.
Mun gode. To mun gode.